Akarmakallahu, muna maka barka da isowa. Akarmakallahu, idan aka ce ilimi, me wannan kalma ta ilimi take nufi?
To, alhamdulillah, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yake wa didduhu jahl. Kishiyan ilimi kuma shine jahilci, shine adamul idrak bil kulliya, ya zama baka gane abu ba kwata kwata, ko kuma baka san shi ba ka ce ka san shi. Da haka aljahalu, wanda shine kishiyan ilimi, ya kasu kashi biyu: akwai aljahalul murakkab, akwai aljahalul basit. Aljahalul murakkab ko aljahilul murakkab wallazi la yadri wa la yadri annahu la yadri, mutumin da bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Wal jahilul basit wallazi la yadri wa yadri annahu la yadri, mutumin da bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Wannan shi ake kira aljahilul basit, wato jahilin da yake da ilimin shi jahili ne. Jahili murakkab kuma shine jahilin da ba shi da ilimin ma sanin shi jahili ne. Ilimi an kasa shi kashi biyu: akwai al'ilmu daruri, akwai al'ilmu nazari. Akwai ilimi da ake riskarsa ko ake fahimtarsa ko ake gane shi ta hanyoyi guda biyar, wanda duk al'umma sun yi tarayya wajen sanin wannan. Shine abin da aka gani da ido sai a ce an gan shi. Abin da aka ji da kunne sai a ce an ji shi. Abin da aka shaƙa da hanci sai a ce an shaƙe shi. Abin da aka ɗanɗana da baki sai a ce an ɗanɗana shi. Abin da aka taɓa da hannu sai a ce an taɓa shi. Waɗannan abubuwa duka mutane suna tarayya wajen wannan ilimin. Ba ka buƙatar zuwa makaranta kafin hancinka ya fara tantance maka dangogin, wato kamar ƙamshi, kamar wari, kamar samami, kamar ɗoyi da makamantansu. Ba ka da buƙatar sai ka je makaranta kafin idonka ya fara kallo maka kaloli da kore da fari da algashi da kunkumadi da sauran kaloli, ruwan ɗorawa da makamantansu. Ba ka da buƙatar sai ka je makaranta kafin kunnenka ya fara tantance maka sautukan nan na mace ne ko na namiji ne ko na tsuntsu ne ko na dabba ne ko haushin kare ne ko kuma gurnanin zaki ne ko kuma wato ƙarar kaza ce. Wanda za ka iya tantance shi ko da baka taɓa zuwa makaranta. Haka baka da buƙatar sai ka je makaranta kafin bakinka ya tantance maka cewa wannan abin yana da tsami ko yana da zaƙi ko yana da sukari ko yana da gishiri ko makamantansu. Waɗannan su ne hanyoyin ilimi da mutane suka yi tarayya wajen idrakinsa, wato ta hanyoyi mai sauƙi. Walaysa yasihhu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalili. Babu wani abu da zai inganta a tunani in har sai an nuna maka cewa wato rana ta fito kuma ga hujja. Fitowarta shine hujjarta. Na farko kenan. Akwai kuma abin da ake kira al-ilmun nazari, shine ma yahtaju ila nazarin wastidlal. Ilimin da yake buƙatar bincike, ilimin da yake buƙatar ɗauko shi kaɗan kaɗan, da gane shi kaɗan kaɗan, da fahimtarsa kaɗan kaɗan, da haddace shi kaɗan kaɗan. Misali, aka ce maka ɗaya 1 over 10 ɗin 1 over 4 ɗin 40 ce. Kaga ba za ka ce yes ko no ba, ba za ka ce haka ne ko ba haka ba ne. Yana buƙatar sai ka yi nazari tukunna. Ya aka ɗaya ta zama over 4 ɗin 1 over 10 ɗin 40? Wannan shine ilimin yahtaju ila nazarin wastidlali. Ko kuma aka zo aka ce maka mutum ne ya mutu ya bar matarsa da mahaifiyarsa da ‘'ya'yansa da shaƙiƙansa da li'abbansa da li'ummansa, ya za a raba masa gado? Kaga sai ka yi nazari tukunna, ka san ma tukunna sun waɗanda duk aka ambata suna cikin masu cin gado? Idan suna cikin masu cin gado, wanne ne aka samu hajabu isqatin, hajabu naqali? Su wane ne wasu in akwai su za su tare wasu, wasu ba za su gado ba in akwai wasu? Kaga sai ka yi nazari, ka yi bincike. Irin wannan ilimin muka da suke buƙatar nazari da bincike shine ilimin da ake samun wani ya sani, wani bai sani ba, wani ya san kaɗan, wani ya sani da yawa. Sannan ta ɓangaren fannoni kuma, ilimi yana da fannoni da har yanzu ba iyakance adadin fannonin da ake da shi ba. Fannoni daban-daban. Ilimin addinin yana da fannoni daban-daban, ilimin ala na fahimta addinin yana da fannoni daban-daban, ilimin rayuwa yana da fannoni daban-daban. Misan ka je jami'o'i, za ka ga department da yawa, ƙarƙashin department ɗin za ka samu kwasa-kwasai da yawa, subject da yawa, ga su nan iri-iri, wanda ke nuna maka ilimi har yanzu ba wanda zai iya iyakance yawansa. Shi yasa Allah ta'ala ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila.
Ba ba ku ilimi ba sai ɗan kaɗan. Wani guri ya ce fawqa kulli zi ilmin alim, wato kowane mai ilimi akwai sama da shi. Wani guri ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari kamar wanda yake da cikakken sani akan abu. Wani gurin kuma yake cewa fasalu ahla dhikri in kuntum Nan aya Allah ya kasa mutane biyu, kismun ya'lamun, kismun la ya'lamun.
la ta'lamun.
Allah ya faɗa akwai wanda suka sani, akwai wanda ba su sani ba. Sai wajabta wa kowa aiki. Ya wajabta wanda bai sani ba ya koya, kuma ya wajabta wanda ya sani ya koyar. So in kaga al'umma ta faɗa cikin rashin ilimi, ɗayan biyu ya faru: ko dai masu koyarwa ba su koyar ba, ko masu koyo ba su koya Kuma ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyamah bil jamin nar, wanda aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, za a masa linzamin wuta da ilimi.
ba.
Kaga kenan an tilasta malami ya koyar, kuma an tilasta wanda bai sani ba ya wato koya.